Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewar jami'an tsaron da ake da su a Najeriya sun yi matuƙar yin kaɗan, inda ya bayyana jami'an sojoji da na sama da na ƙasa da na ruwa gabaki ɗaya idan aka haɗe su yawansu bai wuce mutum 250,000 ba. Jami'an 'yan sanda ma da ake da su a Najeriya gabaki ɗaya su ma yawansu bai wuce mutum 230,000 ba baki ɗaya. Wanda ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewar idan ya samu nasara a mulkin da yake nema na shugabancin Najeriya, zai ƙara jami'an tsaro na sojoji daga mutum 250,000 zuwa mutum miliyan 1. Inda ya bayyana cewar jami'an 'yan sanda su ma zai ƙara su daga 230,000 zuwa mutum miliyan 1. Wanda ya ce za a ba su kyakkyawan horo ingantacce, za kuma a samar musu da kayan aiki wadatacce, za kuma a samar da na'urorin zamani wanda za su yi aiki da su. Ɗan takarar ya bayyana cewar yankin Zamfara da yankin Katsina da su Birnin Gwari a jihar Kaduna da sauran yankokin arewacin Najeriya har ma da kudanci da suke fama da matsalar tsaro, idan ya samu nasara za a kawo ƙarshen abin. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana haka ne a wata fira da aka yi da shi da 'yan jaridu da kuma lauyoyi a daren ranar Lahadi ta Allon Gani Gaka, inda ya bayyana wasu daga cikin manufofi da ƙudure-ƙudurensa idan ya samu nasara a shugabancin Najeriya. Wanda Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewar in dai za a musu adalci, duk ɗan Najeriya ya san cewar idan sun ɗauki alkawari suna cikawa. Inda ya tabbatar da cewar idan ya samu nasara za a ga canji, alkawarinsa ba irin nasu ba ne. Sannan ya daɗa yi wa 'yan Najeriya albishirin cewar maganar tattalin arzikin ƙasa da maganar ilimi da harkar tsaro gabaki ɗaya abu ne da za su mai da hankali a kai, sun riga sun fitar da jadawalin yadda za su gudanar da wannan tsari. Amma bari ku ji kaɗan daga abin da ya bayyana.
Misali, mun duba harkokin tsaro, mun duba harkokin ilimi, mun duba harkokin tattalin arzikin ƙasa, mun duba harkar abin da yake ya shafi wato infrastructure kamar hanyoyi, su ɗauki matsaloli na ruwan sha, wutar lantarki da asibitoci da sauran abubuwa muhimmai waɗanda mutane ya kamata a ce suna da shi, wanda a yau ɗin nan mafiya yawa ba su da shi. Yanda yake in Allah ya yarda, kamar inda muka saba yi, za mu ɗauki mataki. To kamar nan ɓangare na jami'an tsaro ko kuma in ce shi kansa tsaro, na farko mun duba mun ga sojojin Najeriya sun yi kaɗan. Duk in ka tara su na ƙasa da na ruwa duka 250,000, kusan 250 ne, 250,000. Wannan ba su isa ba na yawan soja bisa ga yawan mutane na ƙasa da sauran abubuwa. Wannan za mu ninka, za mu ƙara su kamar na 250 za mu kai su kimanin miliyan 1. Haka ma so 'yan sanda su ma za mu ɗauke su daga 230,000 mu kai su kimanin miliyan 1.
Waɗannan alƙawarurrukan dai yana ɗaya daga cikin manyan alƙawarurrukan da ya zame wa dukkanin 'yan siyasa a Najeriya jari, wanda duk lokacin da za su nemi matsayi suke wa al'umma alƙawari a kai, wanda idan aka duba aka kalla za a iya cewa waɗannan abubuwan sun zame wa 'yan takarkaru jari. Rabi'u Musa Kwankwaso dai shine ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar NNPP, wanda Alhaji Atiku Abubakar yake takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP, shi kuma Bola Ahmed Tinubu yake takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Zaɓi dai ya rage ga 'yan Najeriya da suke da ƙuri'unsu a hannu, su za su duba su tantance su ga wanda suke da ra'ayi a kansa domin dangwala masa ƙuri'a domin kai shi matakin shugabancin Najeriya a babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023.